Wato jama'a, ku sa al'ummar Gaza a cikin addu'a, saboda irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai musu a yau ɗin nan, wanda ta musu kisan da a rayuwarsu ba taɓa tunanin za a musu ba, ta yi musu ɓannar da a tunaninsu ba su taɓa tunanin za a musu wannan ɓannar ba, kuma sun kai mata hari ɗin ta kakkaɓe, tana ta kakkaɓewa fa. Yanzu sun dawo Gaza, yanzu suna nan suna ta ruwan bama-bamai a cikin Gaza, suna huce haushi. Saboda haka ku sa su addu'a da Allah, Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Duk da dai Jamhuriyar Musuluncin da ta ga sun koma Gaza, yanzu haka ta ƙara wani sabbin hare-hare na tashin hankali, har ta gargaɗi 'yan Dimona inda ma'ajiyar nukiliyan ƙasar mamaya take akan cewa duk wanda suke zagayen gurin su tashi, za su dake su. Kuma dakarunmu, dakarun musulunci ne ma sun ƙara gargaɗan waɗanda suke zagayen kusa da Dimona inda nukiliyar ƙasar mamaya yake, ta gargada kowa ya bar gurin, za su kai hari. Wato dai a yanzu sun mai da harinsu, suna nan suna huce haushi akan 'yan Gaza, saboda sun ga cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta ta'u ba, kuma Jamhuriyar Musuluncin ba ta tsaya ba, kuma yanzu haka ta ƙara ta da sabon kaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Duk masu neman bidiyon da kuma yanda abin yake, ba zo in sa bidiyon a nan ba, su tafi wancan account din na mai suna Ali Suwaga na 40, a nan zan ajiye bidiyoyin da kuma hotunan, saboda wannan idan na sa za su iya rufe min shi. A ci gaba da addu'a saboda
Kai ka kai ka kai ka kai. To in kana ji da gabinta, ga wanda ya fi ka gabinta, Vladimir Putin. Vladimir Putin fa ya yi furce-furce masu zafi. Wannan furce-furcen fa, duk wanda ya ji wannan furce-furcen dole zai mamaki da Vladimir Putin, wannan furce-furcen da ya yi wa duniya. Vladimir Putin wani furce-furce yi masu ƙarfi ga duniya, inda ya ce masana haɗa makamin nukiliya sun kai guda 100 a ƙasar Iran, kuma suna tashar wutar lantarkin ƙasar Iran, kuma ba za su bar wannan ƙasar ba, in ji Vladimir Putin. Gashi nan. Da Vladimir Putin ɗin ya furta, ice wa'annan masana haɗa makamin nukiliya 'yan ƙasata ne, kuma ba za su taɓa barin ƙasar Iran ba, kuma suna tashar wutar lantarkin ƙasar Iran. Ku ji fa abin da ya furta fa. Kun san wannan magana ai lauje ce cikin naɗi. Mai fassara, mai tunani, mai hangen nesa shi yake iya furta wannan furucin da Vladimir Putin yi. Ga wani furucin da ya sake yi mai zafi, ku karanta shi ma. Anan kuma Vladimir Putin ya ƙara da cewar Iran, ina so in baku masana haɗa makamin missile, sannan kuma da kariya a gare shi, da duk wani makamin missile da ya tunkaro ku, za su nuna muku yadda ake tsare shi, yadda zai sauko ƙasa, yadda ko kuma za ku lalata shi a ƙasa, ko kuma za ku lalata shi tun a sama, ko kuma za ku haɗa shi. Iran nan da nan ta bawa Vladimir Putin amsa. Iran ta yawa Vladimir Putin shiru, sannan kuma daga baya ta ce da Vladimir Putin ba ta buƙatar wa'annan masana makamin missile da kuma tare shi, ba ta buƙata. Ashe tintini tintini ba Vladimir Putin a baya ya musu magana, ya ce zai ba su, suka nuna ba sa so. Tintini ashe su sun riga sun samu ilimin wannan missile ɗin. To, kun ji dai abin da Vladimir Putin ya furta ga duk wani gaɓo na duniya wanda yake jin shi gaɓo ne, to ga wanda ya fi shi gaɓinta nan. In kana ji da hankali da tunani da sanin ya kamata, to ga wanda ya fi ka nan, Vladimir Putin. Ta ko'ina, duk ta inda ka biyo da shi, shi zai bi da kai, Vladimir Putin. Al'umma, ku ta addu'a, ana nan ana ragargazar su, ana nan ana maida Isra'ila lebur, ana nan ana maida ita lebur ta ko'ina, raga-raga da ita ake yi a yanzu ƙarfe 4 ɗin nan na yamma ɗin nan da nake haɗa muku wannan rahoton. Suna nan suna koka, suna nan suna ɗaura hannu a ka, ku fatattake su Iran iya fatattaka, ku ragargaje su iya ragargaza, ku ɓata musu kama yadda ba za a taɓa gane su ba, ku ragargaza su iya ragargazawa, su ji cewa Falasɗina da suka yi wannan daɗi ne, su ji cewa Falasɗina da suka ragargaza suka rauna tasu daɗi ne, suka hana su ‘yan uwansu, suka hana su iyayensu, suka hana su ƙannansu, dole suka raba su da rayuwarsu, su ma su ji da daɗi. Ku farmake su iya farmaka. Muna nan mune muku addu'a, muna nan muna goya muku ba. Jama'a, ku ci gaba da riƙe wayoyinku a hannuwanku, ku ci gaba da sauraron mu Daki-daki za mu ci gaba da kawo muku rahotannin abin da yake tafiya tsakanin Isra'ila 'yan ta'adda da kuma Iran. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wato jama'a, 'yan kwangila fa musamman na Najeriya sun taso da yaƙi fa, sun fito da ƙarfinsu yanzu, ganin yadda talakawa da al'umman musulmi suka gano yadda gaskiya take da kuma yadda idansu ya nuna musu da kuma yadda kunnensu ya jiye musu. Idansu ne ya nuna musu, ba wai kunnensu ne yake jiye musu kamar yadda yake jiye musu a shekarun baya ba. To ga baki ɗaya yanzu 'yan kwangila, wato asalin munafukan musulmai kenan, wanda suka ɗauko kwangilar raba addinin musulunci ba wai a yi ƙoƙarin haɗawa ba. To fa yanzu tun suna ɓoyewa, tun suna ɓoyewa, sun fara fitowa gadan-gadan suna ƙalubalantar jamhuriyar musulunci. Wato jamhuriyar musulunci, ko ka ƙi ko ka so, babu wata ƙasa a yanzu kamar ita wacce ta tsaya addinin musulunci, wacce ta tsaya addinin musulunci. An turo min bidiyoyi na manya-manyan malaman 'yan kamfani, wato 'yan kwangila, kowanne fitowa yake yana maganar ba ma goyon bayan Iran saboda suna zagin sahabbai, saboda su wani ma cewa yayi arna ne, wani ma kuma ya zo ya ce wai gem ne. Dan Allah, irin wannan gem ɗin da jamhuriyar musulunci take bugawa da ita da ƙasar yau mamaya, dan Allah mu ga ƙasashen da kuke ganin cewa naku ne, dan Allah su buga irin gem ɗin in sun isa. 'Yan abi rima a sha kiɗa, waɗanda suka ɗauki Yahudawa allolinsu, allolinsu, dan Allah su buga irin shi mu gani. Shi yasa a koda yaushe muke gaya muku cewa fa musuluncin nan zai rabu biyu ne, zai rabu biyu ne, kuma ya kamata ku sa hankalin ku gane fa babu yanda za ka yi ka tsaya ɗaya, ko ka fito a munafiki ko kuma ka fito a asalin musulmi, babu wa wani ɓoye-ɓoye. Dan wa'ancan ma masu cewa mu muna goyon bayan Iran, muna kaza kaza kaza, amma ba ma tare da ita, mu je zuwa su ma za ku ga abin da za su fito da shi gobe. Saboda gaskiya ce, yanzu lokacin gaskiya ne, lokacin ahalin annabi ne, lokacin ahalil baiti ne, ba wani ɓoye-ɓoye, dole ne ka fito dukur kawai, babu wani si da si da wani munafurci, wani kaza kaza, babu. Kun ga yanzu sun tayar da hankalinsu. Har wani malami na je yana magana cewa wai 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 ba da komai suka ci nasara akan yan Shi'a ba, wai saboda hujja. Ina hujja? Wai da hujja wai suka ga bayan su a Najeriya. Da hujja dai kuka ga bayan jahilai wa'anda aka ɓoye wa yanda asalin gaskiya yake, amma yanzu da suka yi haƙuri fa, ai ga gaskiyar ta fito. A lokacin da aka haɗa baki da gwamnatin da kuɗin da kuma su Yahudawan da waɗanda suke turo muku kuɗi, su ma yanzu sun yanke biyan ku kuɗi ɗin. Kuka zo kuka sa bayin Allah nan a gaba, kuka sa su a gaba, kuka dinga tsine musu, kuna kafirta musu, sai da ɗan Afirka, ɗan Najeriya ya ji da ka ce masa ɗan Shi'a gwara ka ce masa Kiristan, ka ce masa arne ma baya sallah, kai wallahi gwara ka ce masa hogan, gwara ka ce masa hogan ne ma bai da addini da dai ka ce masa ɗan Shi'a. Kai har yanzu a cikin zuciyar mu na 'yan Afirka akwai wanda ba sa so a ce musu 'yan Shi'a, sai dai su ce eh, mu muna goyon bayan Shi'a amma mu ba 'yan Shi'a ba ne. Akwai da yawa irin wannan har yanzu, saboda zunzurutun daudar da gubar da aka turo ku sama da shekara 30, kuka zo kuka yi ta dasa wa 'yan Afirka, kuka yi ta dasa wa 'yan Najeriya, har aka zo aka musu kisan gillan da ya fi ƙarfin an kashe sama da mutum 2,000 zuwa 3,000. Amma a wannan lokacin murna muke, ba mu duba yare ba, ba mu duba ƙasa ba, ba mu duba jinsi ba, ba mu duba ɗan adamtaka ba. Zunzurutun kun tura mana wata gubar da a gaba kai mu ma nawa ma aka kashe a wannan lokacin. Na rantse da girman Allah murna muke yi. Sai gashi a kwana a tashi, a kwana a tashi. Yasa duk abin da zaka yi, malam, ka sa haƙuri, ba a gane ba ne. Mutanen nan gani suke yi ba mu gane ba. Sai gashi nan yanzu kuma kun zo kun ga gaskiyar ta riga ta fito, ba wai Najeriya ba, duniya. Su kansu kafaran aka ce su waye musulmai na gaskiya, zaka yi sun ce Iran. Su waye musulmai na gaskiya? Ba sa kiran dukkan ƙasashen nan naku waɗanda kuke musu kiran cewa wai su ne ahlus sunna, kowane irin ƙasashe ne, sai dai a ce musu munafukan musulmai. Ka je ka duba, in an ce su waye musulmai na gaskiya, zaka ji an ce Iran. Kuka zo kuka ce ai sahabbai suke zagi, ba su yadda da waye ba, ba su yadda da waye ba. Ai mu a wannan lokacin, wai jama'a, dan girman Allah, ta ya za a yi mamarka ta haife ka, babanka ya haife ka, babanka ya yi sanadin zuwanka duniya, mamarka ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, tun baka da wayo, baka san kai da dabba duk ɗaya ne, baka san komai a rayuwarka ba, a rene ka har ka girma ka yi wayo, baka fara wani abokin ma tun kana ƙarami kuke haɗuwa da shi ku rabu da shi, wani ma sai ka girma ka zama ƙato sannan za ka yi abokanta da shi. Wai a zo a nuna mana cewa wai wa'annan abokanan naka wai sun fi iyayenka daraja, sun fi iyayenka daraja. Asali ma wai abokanan nan naka Wai wannan abokanan naka su ne yan aljanna, wai iyayenka wai ba yan aljanna ba ne. Wani irin hankali ne da irin tunani ne? Ai wa mu san da wannan abun ba ai. To yanzu duk wanda zai fito ya ce mana ai ba sa son sahabban annabi, sai mu ce to kuma ina masu mai da iyayensa wanda suka kawo sa duniya, wanda suka haife sa, suka rene sa, suka shigo cikin kai jama'a, wallahi mutanen nan kun raina Allah. Wallahi kun raina Allah. Na rantse da girman Allah, idan kuka ci gaba da irin wannan wa'azuzzukan da kuke yi, wallahi sai an fara warto ku ana jifan ku, sai an fara warto ku ana tsine muku albarka, ana bin gidajen ku ana rusawa. Ai mu yanzu magana ta kare ai. Ai tun lokacin da BBC ta fitar da sanarwar cewa sun samu nasarar karya darajar Shi'a a Najeriya, tun daga wannan lokacin asali ma kuma ƙasar da kuke ji da ita ɗin ita ce ta ɗauki nauyin wannan abin. To ita ma yanzu ta kanta take yi, ita ma yanzu neman gindin zama take yi, ita ma yanzu ta ce su ɗin ƴan uwansu ne musulmai. To kai kuma ɗan Afirka baƙi ƙirin mai kaman gawayi, da kai da babu duk banza, kai da banza duk ɗaya ne, kai da banza, kai ba koman komai ba ne, kai kuma ka ce mi? Su waɗanda kake ganin cewa sun ɗauki nauyinka, sun baka kuɗi, sun turo ma don ka aibata ƙasar, to su ma sun ce ƴan uwansu ne musulmai, kai kuma sai ka ce mi? Malam wawa, malam jahili, malam daƙiƙi. Shi yasa babu yadda za a ɓoye fa, maganar ɓoye-ɓoye ta ƙare fa, maganar wai muna nan muna nan ta ƙare. Wallahi mujauratin mutanen nan, na rantse da girman Allah, duk wannan kai wannan ƙungiyar ma kanta wacce ta zo ta rarraba hankalin kan musulman nan, wallahi an gina ta ne domin yan Shi'a, ba wai domin addinin musulunci ba, domin tsanar mutanen yan Shi'a ne ga baki ɗaya. Kawai gaskiya ce. Shi yasa aka ce duk girman ƙarya, a ce ƙarya fure take yi ba ta ‘ya'ya. To yanzu gashi ta gama furanta ɗin, amma ita gaskiya ‘ya'ya take, kuma ga ‘ya'yan suna fitowa. Ai mu yanzu ba magana da za ku gaya mana, ai yanzu babu wata magana da za ku gaya mana, babu wata magana da za ka gaya maka. Abin takaici sai ka zo Saudiya, ka zo Saudiya, ka zo ka ga ɗakin Ka'aba, babu wanda babu, kuma ba wanda baka isa ka ga mutum yana kewaye harami ka ce masa arne ba. In ka isa ka zo Saudiya ka ga ɗan Shi'a ka ce masa arne mana, ka gani, ka zo gani mana. Malam wawa, kun zo kun dabaltar da mutane, kuna musu kallon daƙiƙai, ashe ku ne mugayen daƙiƙai, yan kwangila kawai, jahilai. Eh wallahi ku ci gaba da hankali. Yanzu lokacin da kuka zo kuka gama ziga mu, a gama kashe sama da mutum 2000, da wannan lokacin yan Shi'an sun yi ƙarfi, da wannan rikicin da yake faruwa a arewa wallahi ba zai faru ba. Wannan rikicin yan ta'addan da wa'annan rikicin yan kidnapping, na rantse da kabarin da girman Allah, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan kashe-kashen yan ƙaryan Boko Haram ɗin wanda suka fito a cikin ku, wallahi ba su isa su komai ba. Da yan Shi'an an ba su sun gina kansu, sun gina ƙungiyarsu, sun ɗauki makamai ba dan su yaƙi gwamnati ba, dan ma wai su kare kansu, wallahi gwamnatin za su ce ku je ku huta, ba ma buƙatar makamanku, ba ma buƙatar kayan aikinku, mu za mu je mu yaƙi 'yan ta'addan. Da yanzu babu Boko Haram, babu kidnapping, babu 'yan ta'adda. Mu ai cutar mu ma kuka yi, mu wallahi zaluntar mu ma kuka yi da kuka zo kuka samu ka tsani wa'annan mutanen. Amma a je a zo, a je a zo, yanzu dai wannan abin ya ƙare. Kuna ji kuna gani sai daula ta kafu ta 'yan Shi'an kuma arewa, a arewan kuna ji kuna gani kuma sai an samu saukin, sai an samu saukin. Ai ƙarshen ku ya riga ya zo. Ai waɗanda suke biyan ku kuɗi, suke ɗaukan nauyin kuɗin, yanzu su ake duka. Waɗanda suke da hannaye da yawa su ne ɓangaren naku, waɗanda kuka yarda da su na musulman su ne ɓangaren kiristo ɗin, yanzu an dake su. Yanzu gaskiyar ce tsagwaranta za ta yi aiki. Yanzu ba wai munafurce munafurce da ƙarya da roman baka ba, wai wancan karan kun zo kun sa mana abin da ba mu gani ba sai dai mu ji. A yanzu kuma mun gani kuma mun ji, kuma ba ku isa ku hana ba. ‘Ya'yan tsiya kawai, Allah tsine muku albarka. Ba sulhu kawai, ka fito forward ka tsaya kawai a musulmanka kawai, ba wani noke-noke. Gwara ma ni wanda ma suke fitowa suna cewa ya a ai shi a yan kaza, ai ba ma tare da su, ai suna wa'annan su ne asalin munafukan. Wa'annan su dama dama sun fito da kansu, amma wanda za su ce wai muna goyon baya, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wallahi a ci gaba da addu'a. Na rantse da girman Allah, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai kamar irinku da kuka hana duniyar musulunci ta zauna lafiya, a haɗa da ku a gama da ku ga baki ɗaya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.